Mayaƙan Boko Haram sun kashe sojoji, sun yi garkuwa da ɗalibar sakandare, sun kuma ƙona gidaje da motoci a Borno. Shugaban ƙungiyar Ci Gaban Kirawa ya ce irin bala'in da mutanen ƙauyen Kirawa suka gani ya tilasta su tserewa daga gidajensu. Sannan har yanzu ba a sako yarinyar da aka sace ba, yayin da wasu 'yan garin suka nemi mafaka a ƙauyukan da ke ƙasar Kamaru. A yayin harin an ce 'yan ta'addan Boko Haram sun kashe sojoji da dama tare da yin garkuwa da wata ɗaliba mai suna Aisha Muhammad. Wakilin jaridar Punch ya tattaro cewa harin 'yan ta'addan da suka shafe sa'o'i suna barin wuta sun kai harin ne da daddaren ranar Asabar 9 ga watan Agusta. Sannan da yake tabbatar da faruwar harin, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Borno ASP Nuhum Daso ya ce mazauna ƙauyen da dama sun bar gidajensu. Sannan shi ma shugaban ƙungiyar Ci Gaban Kirawa Yakubu Mabba Ali ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun ƙona gidaje da shaguna da motoci. Sannan Yakubu Ali Kirawa ya ce da misalin ƙarfe 9:30 na daren ranar Asabar mayaƙan Boko Haram suka shigo garin, sannan sun yi musayar wuta da dakarun sojojin haɗin gwiwa da ke yankin. Bayan harin sun yi garkuwa da wata yarinya mai suna Aisha Muhammad Aja, sannan suka ƙona gidaje da motoci da shaguna. Sannan har sai da ƙarfe 1 na dare suka bar yankin garin Kamaru, wasu daga cikin mutanen sun dawo amma wasu ba su dawo ba. Har sai da ƙarfe 1 na dare suka bar garin inda mazauna ƙauyen suka tsere zuwa Kamaru, wasu daga cikin mutanen sun dawo amma wasu ba su dawo ba. Shugaban ƙungiyar ya ce yanzu an samu ɗan kwanciyar hankali a garin, yayin da wasu suka ƙaura suke ci gaba da dawowa a hankali. Sannan ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara tura sojoji zuwa yankin don hana sake kai hare-haren. Sannan majiyar ta ƙara tabbatar da cewa iyalai da dama sun rasa gidajensu yayin da wasu ke neman mafaka a ƙauyukan da ke kusa da su a Kamaru. Sannan ba a samu jin ta bakin mai magana da yawun rundunar Operation Haɗin Kai Captain Ruben ba, domin bai ɗaga kiran waya ba kuma bai maido kira ba. A wani labarin mun rawaito cewa dakarun sojojin Najeriya sun samu nasarar hallaka wasu mayaƙan ƙungiyar 'yan ta'addan Boko Haram a jihar Borno. Sojojin sun samu nasarar ne bayan sun yi wa 'yan ta'addan kwanton ɓauna a lokacin da suke tafiya cikin daji a hanyar su ta kai hari. An ce bayan sun gasa musu aya a hannu, dakarun sojoji sun kuma ƙwato makamai da kayayyaki daga hannun miyagun 'yan ta'addan.